Assalamu alaikum masu sauraro.
Farin ciki ya cika zuciyar kowa a cikinsu, sai godiyar Allah suke, suna ƙara gode masa. Umma ce ta amshi da cewa, "Haba Mahmud, ai abubuwan nan sun yi maka yawa, ka rage wasu mana. Ni idan ka bar ni a wannan gidan ma wallahi ya ishe ni, kwana nawa ne? Ai kwanakin namu sun tafi. Ni dai da Allah ya dawo min da kai gare ni, alhamdulillah, ko yau na mutu na gode wa Allah. Su kuma yara menene na ba su zaɓi don ka wahalar da kanka, aika musu duk abin da kaga ya dace shikenan. Kuma Mahmud, ni dai ba don son kashe kuɗi ba, ai ba sai an sake wani bikin ba. Tunda an riga an yi ai ya wuce, sai a tarna 'yan baya." Ya katse ta da faɗin, "A'a yaya, ki bari ni duk abin da na zayyana shine fashe haushina da takaicina, ki sanya albarka a abin kawai shine jin daɗina." Ta murmushi gami da cewa, "Shikenan, Allah ya sanya alheri da albarka, Allah kuma ya taimaka, su kuma yara Allah ya baka wuyan ɗauka, Allah ya sa su ma su riƙe ka su yi gado." Gaba ɗaya suka amsa da amin Umma. Sanan Janar ya sake musu gargaɗi da cewa, "To ku duk kun ji abin da na ce, don haka result ɗin ba na so ya wuce gobe. Duk ku rubuta min abin da kuke so, duk irin kuɗin da za ku kashe a bikin da kayan da za ku sanya da komai dai a yi mini list. Sannan Ni'ima, ke kuma ki yi min list na kayan lefe saiti biyu, naki da na matar Usman, kowanne akwati dozin. Ki list ɗin kayan da za a zuba kuma irin set ɗin akwatin da kuke so. Zan bayar da kuɗin ku je ku siyo. Sai kuma ki mini list ɗin kayan haihuwar naki da na Little, komai da komai shi ma zan bayar, kin ji ko Ni'ima?" Za ta yi magana ya ce, "Ba na son ki ce komai, just obey my rule, kin ji ko?" Ta amsa, "Ok Daddy." Ya ce, "Yawwa, thank you." Nan suka kwana a zaune suna ta hirar zumunci, ba su ankara ba sai suka ji kiran sallar asubahi bisa kansu. Nan suka tashi suka yi alwala, Daddy ya ja musu jam'i suka fuskanci Ubangijin rahama wanda cikin rahamarsa ne ya sake tara su a wannan lokaci. Ladi kuwa a can titi ta kwana, ko baccin rana bata samu ta yi ba. Da sassafe ta dawo gida da shirin ta karya kumallo ta sake komawa bin bokayenta. Sai ga saƙon Janar yana sanar da ita cewar kada ta biyo shi Kano, ta yi zamanta a nan Abuja domin zai ƙara aure. Nan fa ta dinga bala'i tana faɗin, "Shegiya Dije hankalinta ya kwanta, to wallahi ko zan yawo tsirara sai na ga bayanta, kuma zuwa Kano kan kamar da ƙasa." Ta faɗa, ta haɗa 'yan komatsanta ta bi jirgin safe kai tsaye gidan Dije ta wuce don ta san yana can. Ai kuwa haɗuwar farko ya doka mata tsawa game da ba ta umarnin barin gidan, ya kuma rantse ba za ta zauna a nan Kano ba. Tashin hankali 10 da 20 ya haɗar wa Ladi yadda ta ce burin cin karanta babu babbaka a matsayinta na matar gwamna, har ƙungiyoyi ta yi planning irin nata na kanta NGOs don samun kuɗi sosai. Lallai kan Mahmud wallahi ba za ta saɓu ba, wai bindiga a ruwa, wai ni Ladi ka yi waƙa? Wallahi ƙarya kake yi, baka isa ba, ka yi ƙarya ba dai ni Ladi ba. Haba Mahmud, me aka yi ne? Aka yi mutum kamar kai da za ka yi mini wulaƙanci? Sai ta fara ihu tana zunduma zagi. Da Janar ya fara biye mata har Hisham na shiga tsakaninsu, sai kuma ya fuskanci lallai kam ta haukace ne. Don haka don ta dawo kuma tana tona wa kanta asiri. Ta fara faɗin duk abubuwan da ta aikata na mugun abu ga Mahmud da ‘yar uwarsa Dije tun daga farkon aurensu har zuwa yau. Kowa ya cika da mamaki. Sai kuma ta koma dariya tana cizge kayan jikinta tana shirin yin tsirara. Hankalin Hisham ya tashi ya riƙe ta da shi da Usman, amma ina tuni ta watsar da su. Nan suka yi ƙoƙarin kama ta da ƙyar suka shigar da ita mota. Sai da wanau aka kai ta asibitin mahaukata suka kwantar da ita, sai dai a je a duba ta kawai amma babu batun sauƙi. Hisham ya shiga wani hali na takaici da nadama amma babu yadda zai yi sai haƙuri. Wannan sakaya ce ƙiri-ƙiri Allah ya haɗa ta da ita, sai da ya dage akan ya sanya ta a hanyar gaskiya abin ya faskara. Gashi nan sai da abin da ya gudar mata ya faru. Dama an ce idan za ka gina ramin mugunta to ka gina shi gajere domin wata ran kai ne za ka afka ciki. To gashi dai yau Ladi ta afka cikin nata ramin, sai dai Allah ne mai fitar da ita. Yara sun haɗu sun yi wa Janar list ɗin kaya kuma sun yi Market survey abinda suka lissafa za su kashe, sun yi wa Daddy bill ɗin miliyan 10, kuma sun sanar da shi cewar a Kano suke son zama kusa da ummansu. Sannan kuma Usman ya tsayar da yarinyar gidan Malam Liman a matsayin wacce zai aura. Dama tuni suna son juna, to amma ganin halin da ake ciki ya sanya ko kawo maganar ta ma baya yi. Ta kuma ta dage komai daɗewa shi take so, tunda dai ta san ba zai rayu haka ba, kuma ta san arziki na Allah ne. To yanzu gashi Allah ya kawo ranar za su yi aure. Don haka Daddy tuni ya yi wa Liman magana, aka gama komai, ita da uwarta farin cikin duniya ya ishe su. Don haka tare in za a yi auren Rukayya da Usman, Hisham da Ni'ima. Shi kuma Daddy, Ni'ima ta roƙi ummansu da a nemar masa auren Anti Safiya, wanda tuni ta gama ta gaba. Umma ta amince ta ce, gaskiya ne Ni'ima, yarinyar kirki ce, mai mutunci da ɗa'a ga ilimi. Lalle Mahmud ya samu mata wacce ta dace da shi. Ki bari Ni'ima, zan je da kaina na nemo auren. To komai fa ya kankama, kowane aure an yi nisa a nemansa. Anti Safiya kamar ta haɗiye Janar da danginsa don su, shi ya sa Hausawa kan ce ya da alheri baya ka tsince shi gaba. Daddy ya bayar da miliyan 15 ya ce a yi komai da komai. Kuma tuni ya bayar da kwangilar ginin gidan Hisham da Usman haɗe da kuma na ummansu. Gida uku aka yi a cikin gida ɗaya, wanda tsayawa bayar da labarinsa a cikin littafin nan ba zai yiwu ba. Shi kuma Daddy dama a gidan gwamnati zai tare. Faisal kuwa tuni an nema masa admission a Wallace Universities, an yi masa biza, an yi komai, ana gama biki sai tafiya. Shi kuwa Little sai da aka yi masa ɓangarensa daban a cikin gidan Umma, sannan tun yana baby har zuwa girmansa, sai kuma kayan wasa iri-iri da na koyon karatu da dai sauran kayan tarkacen yara wanda har ya girma ba zai nema ba. Ranar Asabar ta daidai da ranar da za a rantsar da sabbin gwamnoni na mulkin soji na riƙon ƙwarya, yayin da ranar ta zo daidai da gagarumin shagalin bikin auren Janar Mahmud, sabon gwamnan Kano, da 'ya'yansa. Don haka komai ya kacame a garin. Tun sauran sati ɗaya ake sanarwa a kafafen yaɗa labarai da jaridu da mujallu da dai sauransu. Don haka jama'a suka yi ta dafifi don taya murnar wani al'amura. Kai har ma da shugaban ƙasa a masu halartar ɗaurin aure. Mutane daga ƙasashen duniya daban-daban sun samu halartar wannan biki. Shugabannin ƙasashe, ministoci, gwamnati, sarakai da sauran masu mulki na ƙasashe sun halarta. Gidan da aka gina sabo aka yi taron ɗaurin auren. Ƙarfe 10 na safiya baka ganin komai sai cincirindon ɗan adam. Mutum na tafiya jikin mutum kawai. Masu ɗaukar hoto ma abin ya faskara saboda cunkoso. Wasu sai ta sama suke ɗauka. Duk wanda ka gani tsakanin angwaye bakinsu kamar ya ɓare don farin ciki. Saboda cunkoso sai a cikin gida aka ɗaura auren. Farko na Janar aka fara ɗaurawa shi da Safiya a kan sadaki naira 250,000. Sai kuma na Hisham da Ni'ima aka daɗa jaddada shi a kan sadaki naira 500,000. Sai kuma na Usman da Rukayya a kan sadaki shi ma naira 500,000. Abu kam ya yi armashi, manyan masu mulki da sarautu sun cika gurin. Bayan an kammala da ɗaurin auren ne kuma aka wuce gurin rantsarwa. A Sani Abacha Stadium aka yi shagalin rantsuwar, sannan daga nan aka ɗunguma aka tafi raka gwamna ofishinsa da kuma gidansa. Bayan nan ne kuma aka shirya reception na maza a cikin gidan gwamnati. Nan ma an nuna wa naira ba a bakin komai take ba. Makaɗa da mawaƙa sun cashe kuma sun cika aljihunsu da kuɗi da riguna da motoci, kai har ma da gidaje. Ana kammalawa kuma sai aka koma kan musuluntar da babban yaron oga, wato Muyiwa, domin dama ya sanar da Janar kwaɗayinsa ga musulunci, har matarsa ta gudu ta ce ba ta aurensa in har zai musulunta. Don haka ana kammala musuluntar da shi ne kuma Janar ya yi masa kyautar auren ɗiyarsa ƙanwar Hisham, da har ta kammala karatunta ta dawo. Nan fa jama'a suka yi ta sanya wa Janar albarka da ya masa fatan alkhairi. Ƙarfe 11 na dare komai ya kammala, amare sun tare a ɗakunansu, angwaye kuma sun riske amaransu cikin gidajensu na alfarma. Aikan kowa ya nuna wa kowa ƙauna da kulawa. Wannan dare ya zama mai ɗumbin tarihi a rayuwar iyalin baki ɗaya. Umma kuwa kamar an yi mata gafara don murna da farin ciki da faruwar wannan al'amari.
Faisal kuwa ana gama biki ya wuce London don fara karatunsa na jami'a. Su kuma su Hisham bayan wata ɗaya da biki, Daddy ya ce su fara ayyukansu da ya ba su na kamfanoni da gidajen mai, don haka zamansu a gari ba sosai ba. Ita kuwa Umma Dije ita ce ke renon jikanta da Allah ya bata. Kullum yana goye a bayanta, don haka Ni'ima sai dai ya sha nono a gurinta kawai, amma yana ɗafe da kakarsa koyaushe. Allah kenan gatan bawa, rayuwar iyalan ta zamo abin sha'awar gani da yabawa. Ba su da wata matsala, kullum cikin farin ciki, soyayya da ƙaunar junansu gami da kulawa da junansu, tare da tarbiyya da kyautatawa ga maƙwabtansu.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.